Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa a cikin shirin zauren malamai. Shirin zauren malamai dai, kamar yadda aka sani, shiri ne da yake kawo muku tattaunawa da malamai akan maudu'i daban-daban. Kamar yadda aka gani, satin da ya gabata mun tattauna akan tarbiyya, ita kuma tarbiyya tana da faɗi. Haka zalika a wannan satin ma za mu tattauna ne akan tarbiyya tare da waɗannan malamai. Ku biyo mu ku ji yadda tattaunawar ta kasance tare da su.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka domin tattaunawa akan matsalar da ta shafi al'ummar mu, ita ce matsalar shaye-shaye ko kuma in ce matsalar tarbiyya. Kafin nan, sunana Muhammad Ibrahim, wanda ake malakabi da Daɗin Kowa, imam a masallacin Nana Fatima da ke Ɗan Maliki, tare da ɗan uwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Murtala Muhammad. An fi sani na daga Muhammad Murtala Kabara. Kuma ni ne limamin masallacin Juma'a na Abdulrahman bin Auf da ke unguwar Ja'in, da kuma masallacin Sharu Ado Ya Kasai da ke unguwar Saberi.
To, Allah ya ba mu dacewa. Yan uwa, magana ce ko in ce mas'ala ce wadda take damun al'ummar mu yau da gobe, kuma mas'ala ce da muke cikin ta kullum. Wannan mas'ala ba wata mas'ala ba ce da ta wuce wadda aka sani, ita ce mas'alar tarbiyya. Kuma duk da cewa 'yan uwa sun yi ta maganganu ko bayanai masu yawa akan abin da ya shafi tarbiyya, to dama matsalar tarbiyya gaskiya maudu'i ne wanda yake da faɗi.
Gaskiya ne.
Don haka ɗan uwa, yanzu za mu kamo shirin ne ta fahimta ta kamar ko mu koma ta asalin abin da ake kira tarbiyyar, ko kuma abin da yake haddasa lalacewar ita tarbiyyar, musamman matsalar shaye-shaye, domin shi ma kansa wannan maudu'i ne mai zaman kansa.
Haka ne.
Ban sani ba ko dan uwa zaka
Tunda an ce an gabatar da shirye-shirye akan shi ta tarbiyya din, mun sani cewa ita tarbiyya al'amari ne mai faɗi, wanda kuma ba a ƙoshi da bayani a kansa. Kuma kasantuwar ita tarbiyya abu ne da yake zartacce har zuwa ƙarshen rayuwa.
Haka yake.
Ma'ana tun daga ran da aka mutum ya faɗo duniya har zuwa ran da za a binne shi a cikin kabarinsa, to ba za a daina mai tarbiyya ba.
Haka yake.
Kuma ita tarbiyyar nan mataki-mataki ce, akwai tarbiyyar yara, akwai tarbiyyar matasa, akwai tarbiyyar har su kansu manya, har iyaye ma ana yi musu tarbiyya.
Haka ne. Haka yake.
To don haka babu laifi idan aka yi bayani akan ita muhimmancin tarbiyyar da kuma ma'anarta, maƙasudinta, kamar da yadda ku malamai kuke mana bayani. To ita tarbiyya dai, babban abin da tarbiyya take nufi shine ɗora mutum akan Allah ya ce, annabi ya ce, abin da Allah yake so a yi a yi, abin da Allah baya so a bari. Duk wanda ya gina rayuwarsa akan wannan, to ya gina rayuwarsa akan tarbiyya.
Haka ne.
Duk wasu bayanai da za a yi na ƙara faɗaɗawa, to faɗaɗa wannan kalmar ne. Nauyi ne babba akan su iyaye da al'umma ma gabaki ɗaya. Shi al'amarin tarbiyya ba abu ne na mutum ɗaya ba.
Haka ne.
Al'amari ne da ya shafi dukkanin al'umma gabaki ɗaya.
Haka ne.
Iyaye suna da gudunmawar da za su bayar a cikin tarbiyya.
Malamai a makarantu na boko da na islamiyya suna da gudunmawar da za su bayar a cikin tarbiyya. Maƙota suna da damar da za su bayar a cikin tarbiyya. Sauran al'umma, kowa yana da gudunmawar da zai bayar a cikin sha'anin tarbiyya. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai mana irin jawami'ul kalimi ɗin nan nasa, sai ya ce mana kullukum ra'in, kullukum ra'in, dukkaninku masu tarbiyya ne, dukkaninku masu horo ne, dukkaninku masu kiwo ne. Sannan kuma sai ya ce wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma dukkaninku sai an tambaye ku akan kiwon da aka baku. Da haka sai ya fara daga shugaba, yana da irin tarbiyyar da aka ɗora masa da nauyin da aka ɗora masa, sannan iyaye, sannan mata a gidan mijinta, sannan shi kansa khadimi mai hidima, dukkaninsu Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya bayani akan irin haƙoƙin da suke kansu game da tarbiyyar al'umma. Idan muka kalli wannan hadisin, da daga nan za mu gane cewa lallai tarbiyya al'amari da kowa yana da gudunmawar da zai bayar, babu wanda zai ce ba ruwana. Don haka idan muka fahimci wannan shimfiɗar, to za mu gane cewa mas'alar take damu ta shaye-shaye mas'ala ce watakila da za mu iya cewa ta samo asali sakamakon sakaci da wannan babban nauyi da Allah ya ɗora wa al'umma, kama daga shugabanni, kama daga su iyaye, kama daga society, al'umma gabaki ɗaya. Wannan nauyin sakaci da shi, shi ya jawo aka jefa al'umma a cikin wannan matsala ta shaye-shaye, wanda wai ya billah, kamar yadda ake faɗa, za ka ga cewa babu yara babu manya a cikin wannan al'amari.
Har da mata.
Har da mata. Abun mamaki, wai har da matan aure, wai su ma sun shiga harkar shaye-shaye.
Subhanallah.
To kaga wannan ba ƙaramar barazana ba ce. Idan ya zama na cewa uwa wacce ake tunanin cewa ita ce za ta ba da tarbiyya ga 'ya'yanta, kamar yadda magabata suke yi, su sa 'ya'yansu a gaba, su ɗora su akan hanya, su nuna musu abin da ya kamata, amma kuma ta jefa kanta a cikin shaye-shayen da ake faɗa da 'ya'ya a kansa, to kaga ina za a je?
ya kamata Ba inda za a je.
Al'umma ta shiga kenan wani irin hali na ruɗani da ɗimuwa, wanda babu wanda zai iya tsamo mu sai Allah maɗaukakin sarki. To don haka wajibi ne al'umma su dawo cikin hayyacinsu, kowa ya tsaya ya tuna, ya karatun ta nutsu, ya ga ta wace hanya za a magance irin wannan abu ɗabi'a mummuna da take barazana ga zaman lafiya, take barazana ga tattalin arziki, take barazana ga kwanciyar hankali. Duk wani irin jarima da za ka ga ana yi, za ka ga wannan mummunan laifin shi yake jawowa a yi shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kada mu ce za mu zuba hukuma ita kaɗai ido, ba aikinta ne ita kaɗai ba.
Gaskiya ne.
Manzo Allah sama ya ce shugaba abin tambaya ne, amma ba shi kaɗai ba ne ba.
Ba shi kaɗai ba ne.
Dole sai kowa ya shigo ya ba da gudunmawarsa, sannan ne za mu ga in Allah ya taimake mu an daƙile wannan mummunar ɗabi'a da take damu a cikin wannan al'umma gabaki ɗaya.
Gaskiya ne. To, Allah ya saka da alkhairi ɗan uwa mai albarka. Kuma 'yan uwa, mun ji abin da Malam Muhammad Murtaza Kabara yake mana bayani a kai. To a taƙaice akwai wata gaba da ya kamata in ɗan tofa wani abu a kai. A fahimta ta, kamar yadda malam yake maganar, tarbiyya ta al'umma ce baki ɗaya. Babu yadda za a yi mutum ya kame hannunsa ya koma gefe ya zuba ido yana jira al'umma su tarbiyyantar masa da 'ya'ya, ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Dole kai ne matakin farko, kuma tarbiyyar nan tana da matakai. Hasali ma dai tun kafin ka yi aure ya kamata ka yi tunanin wacce irin uwa ta dace ka sama ko ka nema wa 'ya'yanka. Wannan shine abin da ya dace a farko. Balma 'yan uwa, yana da kyau mu fahimta, su fa 'ya'yan nan da muke tare da su yanzu, kana da 'ya'yanka, to suna da haƙƙi a kanka tun ma kafin ka aure su, ai kafin ka auri uwarsu, to suna da haƙƙin da ya kamata ka kiyaye musu mataki-mataki. Na farko, haƙƙinsu ne ka duba uwar da ta dace ta zama ita ce uwarsu. In ka zaɓa musu uwar da bata dace da su ba, ka zalunce su. Sa'an nan idan ka auri ita kanta uwar, ita ma akwai matakai, akwai abubuwa da suka dace a ce ka kula da su don kula da lafiyarta, tarbiyyarta, Zaman ta lafiya lau, ka kiyaye mata tunaninta da hankalinta da duk abin da ya kamata ka kiyaye mata, wanda idan baka yi haka ba ka zalunce ta, sannan kuma wannan zaluncin zai yi naso har ya zuwa ga abin da za ta haifa maka na 'ya'ya. Don haka sai ya ci gaba da bin su, daga ƙarshe sai ka ga abin ya zo bai tsaya iya kanka ko uwar tasu ba ko iya kansu su kaɗai ba, sai ya shafi al'umma baki ɗaya. Ashe tun da haka ne, ya zama wajibi mutum ya tsaya tun a matakin farko ya duba, ya tausaya wa kansa, ya tausaya wa 'ya'yan da zai haifa, ya duba uwar da ta dace kafin ya aura musu, wato ya nemo musu uwa kenan. Ba na manta, akramakallahu, da wani baiti da na taɓa karo da shi. Na ji wani bawan Allah yana faɗawa 'ya'yansa saboda wani abu da ya ɗan faru tsakaninsu. To sai yake son ya nuna musu cewa shi fa yayi iya ƙoƙarinsa wajen kyautata musu da kula da su. Sai yake ce da su: "Wa awwalu ihsani ilaikum takhayyuri limajidatil a'raqi badin afafuha." Wai farkon kyautatawa ta gare ku da sauke nauyi na nauyinku da yake kaina, haƙƙinku wanda na fara abu na farko shine takhayyuri, zaɓin da na yi muku, limajidatil a'raq, na sama muku uwar da take mai natsuwa, wadda ta san abin da take yi, badun afafuha, kuma a bayyane ne kamammiya ce, mutuniyar kirki ce. Kaga ashe wannan yake nuna mana ashe haƙƙin ƴaƴanka ne tun a farko ka kiyaye musu wajen nemo musu uwar da ta dace da su. Ta yaya za mutum zai je ya nemo uwa kawai dan ya ganta haka a kwararo, ta iya ɗaura zani, ta iya ɗaura ɗan kwali, ta iya waye, ko ya ce ta iya tafiya, shikenan buƙatarsa ta yau da gobe ta kama shi, shikenan tunaninsa kenan kawai to yayi ƙoƙari ya auro ta ya kawo ta gida. In ba tarbiyyar addini take da ita ba, kai ka san babu yanda za ta haifa muku ƴaƴa na gari.
Gaskiya ne.
To shi yasa kaga ashe tun a farko abu ne wanda ya kamata mutum ya kiyaye, ya duba uwa ta gari. Don haka mu daina ruɗuwa da irin wannan hadara garbiya, western civilization da ake faɗa. Mun ɗauka cewa mu ba mu da tarbiyya, ba mu da addini, ba mu da kai, hatta al'adunmu kyawawa suna nan fa, amma duk mun tattara mun yi watsi da su. Muna ganin tarbiyya ta Turawa ko wayewa irin ta gabashin abiyanan yammacin duniya ita ce wayewa. Don haka yanzu in ba wayewa irin ta Turai kake ba, ganin ka ake baka waye ba. To kuma babu wata wayewa sama da wayewa ta addini, babu wata tarbiyya ingantacciya wadda za ta amfani mutum duniyarsa da lahirarsa sama da tarbiyya irin ta addini, addinin Musulunci. Shi yasa ɗazu da kake magana tarbiyya, kaga wannan ka dunkule mana gabaki ɗaya abin da ake magana a kai. In an yi magana tarbiyya kawai ya zama mutum ya samu ingantaccen tunani, ingantaccen ilimi, sannan kuma ingantaccen aiki. In na ce ingantaccen aiki, ya zama aiki ne mai ikhlasi wanda dan Allah ake yin sa. Ana sa zuciya ko fatan Allah zai karɓa aikin, dama dan shi aka yi, kuma a samu lada a kansa. To Allah kuma ka'ida ce da shi dama, inna Allah la yudhi'u ajral muhsinina. Babu yanda za a yi ka kyautata aiki, ka yi abu dan Allah, Allah ya tozartar da kai. Allah baya yin wannan. Ashe in dai mutum zai kiyaye waɗannan, to insha Allah Allah ko ba zai tozartar da shi ba. To kaga daga nan idan an yi wannan, an duba uwa wadda ta dace aka aura, mai tarbiyya, mai alaka, mai sanin addini ko mai aiki da addinin ta, mai sanin ya kamata, ba wai ilimi ba. Dan a nan ma waɗansu sukan yi wani kuskure, musamman yan uwa ɗalibai. Ilimi daban, addini daban. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace saboda abubuwa guda nawa?
Guda huɗu.
Guda huɗu. To amma daga ƙarshe sai ya ce me? Fa alayka bi dhati din. A wani gurin kuma ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu.
Illa taf'alu
Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
wa fasadun Ma'ana Ma'ana idan wanda kuka yarda da addininsa da kyawawan halayensa ya zo neman auren ƴarku, to ku aura masa.
Madalla. To abin da zai baka mamaki dan uwa,
Idan kuma ba a yi haka ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me?
Za a samu fitina.
Takun Fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
Madalla.
To kaga ma'ana kusan zaka iya cewa wannan hadisi shi yake ɗabbaka yanzu A rayuwar mutane, a rayuwar mutum da Saboda an ajiye zaɓin Wacce ta take mai addini, an tafi ana zaɓin wasu abubuwa na daban.
Madalla. To mun ajiye maganar addini da tarbiyya da sanin ya kamata. Yawwa.
To kaga ga fitinan nan yanzu.
Ga fitinar yanzu ana kallon ta.
tana neman ta addabi al'umma.
Madalla.
Yanzu a ce in ba fitina ba, a ce mutum ya ɗauki makami ya kashe mahaifiyarsa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ya ɗauki makami ya kashe mahaifinsa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ko mutum ya je ya fasadi da fasikanci da 'yar uwarsa. To ai wannan wani irin fasadi ne kuma bayan wannan? Ai ba wani fasadi bayan wannan. To me ya jawo? Ka gani rashin ma'ana iyaye tsayayyu waɗanda za su kula da wannan tarbiyyar.
Basu kowa bai tsaya ya sauke haƙƙin da Allah ya dora masa ba.
Bai tsaya ya sauke To shine abin da yake faruwa.
Gaskiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da kaga a magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaskata.
Ta gaskata ƙwarai da gaske.
To da haka kaga tun daga farko ya zama na cewa wajibi ne farko ma ka san wa zaka aura.
Kwarai da gaske.
Matar da zaka aura Ka tabbatar da cewa 'yar gidan tarbiyya ce, tsayayya ce, jajirtacciya ce akan abin da ta sa a gaba, mai sanin manufar halittar ta ce.
Inna lillahi.
To wannan shine, in ta zo gidanka to za ta tsaya akan tarbiyyar 'ya'yanka.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan shine.
Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna.
Amin ya rabbal alamin.
Ya Allah, kai mana afuwa.
Amin ya rabbal alamin.
To ai dan uwa, abin da zai baka mamaki, kaga tabbacin an saki wannan layin din. Yanzu an waye gari, yanzu gudan nan wani ɗan uwa yake bani labarin wani bikin aure da aka yi a unguwarsu.
Haka ne.
Yaron da shi yarinyar da za su yi auren sun samu fahimtar juna da alaƙa mai kyau tsakaninsu. Abin da zai baka mamaki, da aka zo auren sai suka yi shirya duk abin da za su shirya, an kai kuɗi, an biya sadaki, ya rage za a ɗaura aure. To sai kuma abin da ya rage shine wai za a kama event center, gurin da za su zo su yi shagalin biki.
Irin abin da ake yanzu.
Abin da ake na yanzu ɗin nan.
Idan an zo biki.
Madalla. To akan wannan kama event center ɗin, shi da ya tashi sai ya je ya kama musu, da shi bai yi niyya ba ma. Amma wai kanwar uwar ita yarinyar, kaga halatta kenan. To ita ce ta matsa lallai sai an kama event center mai kyau za a kama.
Sai an je
Shi kuma da ya ji haka bai yi shawara da iyayensa ba shi ma. Sai ya je ya kama musu na 700,000. Ya je ya biya 700,000, aka kama, suka kama wani guri. To da ya biya sai yake bata labari, kin ji, kin ji, yanzu gashi tunda an ce kaza kaza. Ita kuma ta tafi da murna tana faɗa wa iyayenta. Aiko suka yi ta, dan me zai kama mana na 700,000?
700.
Mu su suna son na miliyan 1.5 ne su, kaza kaza kaza, su sai dai a kama wanda ya fi wannan, waye ya mutu waye ya dawo.
Wataƙila in ka bibiya ba a ma tanadi me za a ci a gida ba.
Madalla. Ai haka. To da ƙarshe dai kiransa suka yi. Da ya zo suka zaunar da shi, suka ce da shi, to yanzu an mun ji labarin kai da aka ce a kama guri wanda muna da baki da yan uwa za su zo na nesa, sannan kuma ka je ka kama mana wani guri na yaku bayi, nawa ne? 700,000. Ya ce 700,000 ɗin ni fa a cikin kuɗin da zan biya kuɗin hayar gidan da za mu zauna kafin in gama gyara nawa, ban gama gyara nawa ba, amma na ga ya kamata in ware kama gurin da za mu zauna tun da bikin ya riga ya zo. Na ware na kama haya, sai in ci gaba da gyaran nawa a hankali. Kaga abin su yi masa murna ne masu ga ko ma su ce a bar wannan din, je ka gyara naka, ka ci gaba da gyaran naka.
Haka ne.
Amma mu bayan Allah nan sai suka ce su fa ba sun ji sun gani kawai sai an kama na miliyan 1.5, saboda wai ashe akwai wani da suka je suka zagaya suka gano shi suke son can suke son su je.
Can suke so a je a yi.
Shi kuma ya ce to gaskiya shi ba shi da kuɗin da zai cika. Suka ce to aiko ba zai yiwu ba, dole sai ka kama mana. Ya ce dole sai na kama. Sai ya ce to yanzu in saki gidan da na kama in kawo muku kuɗin, idan aka yi bikin kuma a ina za mu zauna?
Haka ne.
Sai suka ce a mu naka in dai ka gyara ko ɗaki ɗaya ne ko ɗaki biyu wanda za ku zauna kawai shikenan ya isa.
Kaji toshewar basira.
Madalla, saboda toshewar basira. To da Allah ya taimake shi, shi saurayin sai ya ce to tunda haka ne na ji na yadda kuma zan biya, amma zan je in yi shawara da iyaye na tukuna, zan je in faɗa musu. Suka ce to ka je ka faɗa musu. To da ya je faɗa wa iyayen, da yake Allah ya taimake shi da iyaye tsayayyu, sai suka ce to mu gaba ɗaya ma ba mu yarda ba, na 700,000 ɗin ma ba za a yi ba.
Ba za a yi ba.
Ka karɓi kuɗinka ka zo ka gyara gidanka, hayan ma an fasa, in za su iya jira su jira, ba za a yi duk waɗannan abubuwan ma an fasa, ba za a yi ba.
Ka gyara gidanka. An fasa. Kaji iyaye masu hankali.
Iyaye masu hankali mana.
Eh, da sanin ya kamata.
Madalla. To da ya ji wannan shine ya shiru ya ce to ni kuma gaskiya sam'an wa ta'atan, na yarda da duk abin da kuka ce. Ya bi iyayensa.
Ya bi maganar iyayensa.
Madalla, ya bi maganar su.
Kaga wannan dan albarka ne.
Madalla. To shine sai ya koma ya je ya musu bayani, suka ce to ai su ko ba su ji ba su su ba su to bikin ma su gaba ɗaya ma a haƙura kawai, inda akan wannan event center ɗin da ba za a kama wanda suke so ba, aka fasa bikin.
Ba su yadda ba. Aka fasa bikin.
Shikenan aka fasa aure, dama ba a ɗaura ba, aka haƙura. Daga ƙarshe dai ita yarinyar ita suka cuta.
Subhanallah.
Zuwa ta yi ta zauna tana kuka, tana gaya wa ƙawayenta cewa ita an cuce ta, an zalunce ta, yanzu waye zai aure ta? Ga wanda take so yake son ta, yayi iya ƙoƙarin sa, amma an zo lokaci ya zo kuma an zo an mata mugunta.
Lokaci ya zo.
To sai suka koma can su kuma suna ta rigima a tsakanin su. Daga ƙarshe ita yar da uwarta sai Allah ya fahimtar da su, suka gane cewa ai mugunta aka yi musu kenan.
Haka ne.
Shi kuma nan ya haƙura. A ƴan uwan babansa kuma sai waɗansu suka ce su kuma ga 'ya'yansu nan, ya je ya duba duk wanda yake so, ba sa buƙatar komai ma, sadaki kawai zai biya a ɗaura aure.
Shikenan.
Kaga to abin da ya kamata iyaye su riƙa yi kenan.
Kaga An samu sauƙi.
Madalla, ga ya samu sauƙi. To irin waɗannan abubuwa ne wanda mun ɗebe su mun cusawa kanmu, su suke ƙara lalata mana tarbiyya, su suke ƙara shigar da mu cikin wahala. Abin da shari'a bata ɗora mana ba, al'adar mu mai kyau bata koya mana waɗannan abubuwan ba, duk mun tattara su mun ajiye. Sai muka zo muka ɗauka wayewa irin ta yammacin duniya ta Turawa ita ce wayewa, wanda wannan shine zai kai mu zuwa gaba ta biyu, mas'alar shaye-shaye. Mas'alar shaye-shayen nan, Allah gafarta malam, ta zama ruwan dare.
Haka ne.
Ta zama ruwan dare, ba babba ba yaro, kamar yadda kake faɗa ɗazu. Ammat bihal balwa.
Subhanallah.
Ta game kowa da kowa illa man rahimallah.
Subhanallah.
Abin da zai baka mamaki, wani yana faɗa min wallahi, ya ce biki aka yi a anguwar Hotoro, wani biki shi ma.
Sai aka ɗauke wa wata a cikin 'yan bikin nan, sai aka ɗauke mata wayarta ta irin ta 350,000 ce ko ta nawa ce dai, ya ce mata fa a cikin gidan biki, sai aka ɗauke mata waya. To shikenan, da Allah ya taimake ta, ta fasa kururuwan, ita bata ga wayarta ba. Za a zo a yi cigiya, ya za a yi? Suna faɗin haka sai suka ce to a rufe gida, tun da yanzu ne baki ganta ba, to a rufe ƙofar gidan, kada a bari wata ta fita. Sai suka fara checking, suna bincike. Suka je suka gayyato waɗansu maza jami'an tsaro ko 'yan menene ko 'yan vigilant masu na anguwa ɗin nan haka, suka ce su tsare musu gefe. Yawwa, suka tare su, kuma aka samu jajirtattu cikin matan, suka je suka shiga bisa kulawar waɗansu daga cikin irin waɗannan 'yan vigilant ɗin, suna bincikewa, suna duba jakankuna, ana duba jakankuna dan a nemo wayar wannan baiwar Allah da aka ɗauke. Ka san abin da zai baka mamaki? Jakankuna, idan ka kasa jakankunan 'yan bikin nan gida 10, abin da shi mai faɗa mana ya ce, kashi 8.5 a cikinsu, duk wanda ka buɗe jakarta sai ka ga ƙwayoyi ko Benylin ko Cofflin ko wane ne lin da lin lin ɗin nan, ababen sha, har da 'yan matsi kankana wasu suke ce musu, waɗansu 'yan ƙananan ƙwayoyi farare nan da suke su ma na maye ne. Cikin jakankunan fiye da rabin matan nan shine abin da ke cikin jakarsu kenan. Ana neman waya, sai hankali tashi daga tunanin ma waya ake nema, sai aka riƙa tara waɗannan abubuwan kayan shaye-shaye. Maganin tari ne nan, can a kwalba, can an kulle a abin nan, wani dan handkerchief haka an kulle a ciki, can kuma an kulla a takarda, kaga can wata 'yan roba ce an zuba ƙananan ƙwayoyi a ciki, can suka dinka tara abu kawai. Sai hankali tashi daga maganar neman waya ma, aka yi ta tara wannan abin, shi ya ɗauke hankalinsu har magariba aka zo aka shiga rigima.
To ya akar makallahu.
Yanzu don Allah malam, ina al'umma za ta je yayin da uwa wadda take da tausayi ita ce komai, ana sa zuciya, ana sa zuciya, in kaga ɗa na gari to an ce a bayansa akwai uwa ta gari wadda ita ce ta tsaya masa.
Sosai kuwa.
Kamar yadda in kaga ɗa ya zama ɗan banza sosai, in aka je aka dawo zaka tarar rashin uwa ta gari ɗin ya jawo masa wannan. To ina al'ummar mu za ta je idan muka zuba ido akan wannan? Iyayen matan fa su ne suke wannan shaye-shayen. To ina kuma ga matasa? Ka gaya mun yadda 'ya'yansu ba za su sha ba su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya mana afuwa.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya mana afuwa.
Amin. Wato akar makallahu, da kake maganar su iyaye matan nan masu shaye-shaye. To kullum tambayar ni da nake wa kaina, wanda kuma amsar ta a bayyane take, me yake jefa al'umma cikin wannan shaye-shayen?
Gaskiya ne, wannan kuma abun ya kamata a tambaye shi.
Me yake jefa mutane cikin wannan shaye-shayen? To sau da yawa zaka ga wani lokacin damuwa ce. Damuwa ce, mace ta damu, tana cikin tashin hankali, sai ta haɗu da wata gurɓatacciyar ƙawa. Sai ta ce to ai ke da wannan damuwar da kike dama kaza kike sha za ki rinka samun sauƙi, kamar da ake gaya mana. Sai ka ga mace ta jefa kanta cikin wannan bala'i na shaye-shaye. Wani lokacin kuma za ka ga musamman ga su yara, baya ga damuwar da rashin kuma sa ido. Rashin sa ido, yaro ya taso ko rashin uwa ita kanta a gidan ma. Irin wannan sake-saken da ake yi barkatai, mutum ya saki mace da 'ya'yanta, 'ya'yan sun zama ba mai kula da su, ba mai sa ido a kansu. To wannan damuwar ta rashin uwarsa a kusa da su, yaro kullum yana cikin zillimi. To da ya haɗu da gurɓatattun abokai sai ce to ai kai wannan damuwar dama kawai ɗan abu kaza kake afawa. Wannan damuwar za ta ragu.
Gaskiya ne.
To sai kaga cewa daga an fara wannan afa 'yan ƙwayoyin, shikenan sai mutum ya zama wannan abun ya zama masa jiki, sai zama in bai sha wannan abubuwan ba kuma ba zai ji daɗi ba.
Subhanallah. To kaga
ana ba mu labari har akwai mutane manya ma waɗanda zaka ga cewa suna samun kansu a cikin irin wannan Irin wannan yanayi na damuwa.
yanayi na damuwa.
Wani lokacin 'yan jike-jiken nan da za a ce ka jiƙa kaza ka sha kaza, ƙwarin jiki, ƙarfin maza, ƙarfin wane ne. To wannan wani mutum kawai shi kuma sai ya je jefa kansa a cikin wannan bala'in.
Subhanallah, subhanallah.
Ya yi aure kuma yana ganin kamar ba ya iya gamsar da iyalin. Aka ce masa ka sha kaza, ka sha kaza. Daga nan kuma kawai sai ƙwayoyi kala kala.
Inna lillahi.
Mutum ya kai shekara 70 amma in bai sha ƙwaya baya iya komai.
Inna lillahi.
Baya iya komai. Har sai da ta kai matsayin da shi da kansa yawa kansa faɗa. Yawa kansa faɗa yake cewa to yanzu na girma, na haifi 'ya'ya da jikoki, amma na zama ɗan ƙwaya dare ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda san zuciya kawai.
Saboda shawarwari na mugayen
zuciyarsa da shawarwarin miyagun abokai, haka ne.
Ƙarshe shi da kansa ya nemi a kai shi gidan irin inda ake killace masu shaye-shayen nan. Ya biya kuɗi ma domin me idan ya ɗan samu lokaci bai sha ba, wataƙila wannan abin da yake ji na rashin jin daɗi in bai sha ba zai ragu.
To kaga ma'ana waɗannan abubuwan su suke jawowa. To idan ya zama da cewa damuwa za ta jefa mutum cikin wannan shaye-shayen, ai addinin mu bai ban mu haka ba. Ya ba mu magani.
Ya ba mu magani.
Ya ba mu waraka.
Kwarai da gaske.
Babu babban abin da yake warkar da damuwar zuciya kamar ambatan Allah.
Ambaton Allah, ƙwarai da gaske.
Kamar ambatan Allah. Duk lokacin da yau duk lokacin da mutum ya samu kansa a cikin wata damuwa, to ya riƙe ambatan Allah kamar yadda ka faɗa.
Ala bi dhikrillahi
Allah madaukakin sarki ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Haka yake.
Da zikirin Allah ne zukata suke samun nutsuwa. To idan ya zama na cewa kin samu kanki a cikin damuwa, imma dai ya zama na cewa miji ne ya jefa ki a cikin damuwa, ko kuma a'a yau da gobe ce ta jefa ki a cikin damuwa, ko kuma a damuwar 'ya'yan ce ma ta ƙara sa ki a cikin wata damuwa, to ba zama za ki shiga hanyar halaka ba. Alaiki bi zikirillah.
Ƙwarai kuwa.
Ki ɗauki ambatan Allah. Kar ki rena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Ki tai.
Ƙwarai kuwa.
Wannan zai baki sauƙi a cikin zuciyarki, zai baki nutsuwa.
Ƙwarai kuwa.
La haula wala quwwata illa billah, manzo Allah sun ce taska ce daga cikin taskokin aljanna.
Gaskiya ne.
Duk sanda mutum ya shiga cikin damuwa, yana kai kukansa ga Allah, yana cewa ba ni da ƙarfi, ba ni da dabara, sai abin da Allah ya hukunta min.
Haka yake.
To wannan zai rinka bashi ƙarfin gwiwa da samun nutsuwa da kwanciyar hankali.
Hasbunallah.
Sannan ki rinka tashi da daddare, maimakon a ce kin kasa bacci, kin ɗauko ƙwaya kin sha, ta zo ta haukata ƙwaƙwalwarki, ta zama da ke bagidajiya sha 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 a cikin al'umma. To in damuwar ta hana ki bacci, tashi da daddare, ki alwala, ki sallah raka'a biyu, ki gaya wa Allah kukanki, ki kwararwa da Allah hawaye. To za ki ga taimakon Allah ya zo miki.
Gaskiya ne.
Haka su ma mazan wanda suke samun kansa irin wannan zillumin da tashin hankalin da damuwar, in za su riƙe ambatan Allah, zikirin Allah, tasbihi, hamdala, istighfari, sallar dare ko da raka'a biyu ce, ba sai an yi da yawa ba.
Ƙwarai kuwa.
A ɗora goshi a ƙasa, a gaya wa Allah, a kuka a gare shi. To da hankali a hankali za ka ga cewa waɗannan abubuwan damuwar tana tafiya, ba sai mutum ya kai matakin da zai rinka shan waɗannan miyagun ƙwayoyin da za su zo su rikita masa rayuwa ba.
Yana shan wasu abubuwa ba.
Wadan an fara sha kuma sai ka ga barin shan wannan abun yana da wahala.
Gaskiya ne. Eh, baya Ta wani Ta wani bawan Allah wai yake cewa wai sakarci mai wuyan bari idan an fara.
Yana da wahala.
To in dai suka fara ɗin nan, to kafin a ce an bari ɗin ne sai kuma kaga ya zama tashin hankali.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Allah ya sauƙaƙe.
Amin ya Amin ya Allah.
Allah ya mana magani. Kamar yadda ka faɗa, magana ta gaskiya, ni a fahimta ta akwai shawarwari daga miyagun ƙawaye. Abu na farko. Abu na biyu kuma Miyagun abokai, yawwa.
Sosai kuwa, miyagun abokai. Miyagun
Akwai kuma wato barin tafarkin Allah.
Tafarkin Allah.
Shine yin watsi da yin riko da karantarwar mu ta addini.
Gaskiya ne.
Bal idan ma mutum shi bai yi karatu ba, mutum kuma ba shi da abin nan, ba ce kila ba shi da wayewa, ya riƙe addininsa, ya riƙe al'adarsa ma. In dai mutum a matsayinsa na Bahaushe ne, mun san asalin Hausawa mutane ne masu kunya, Mutane ne masu karimci, masu yakana da sanin ya kamata.
Masu kunya. Masu yakana. Sosai kuwa.
Bahaushe aslan irin waɗannan abubuwan da ake gani na yanzu, wallahi Bahaushen asali bai san su ba, ba ruwansa da su, ba shi da su.
Bai san su ba.
Bahaushe na asali zaka tarar daidai da wani abu koyaya da zai dan zama abun kunya ne a gaban na gaba da shi baya yi. Kai ba kar ma in kai da nisa, dan uwa, wallahi mu ma ɗin nan kaga mu ba wani dadewa muka yi a duniya ba, amma dai mun san lokacin da ƴaƴan a yayyan mu idan muka gani, ba yayyan mu ba, abokan yayyan mu, ba ma yin naki a gaban su, ba fa iyaye ba.
Haka ne. Kana jin tsoron.
Ba abokan iyaye ba.
Kana jin kunya.
Madalla, yayyan namu to ba su ba, abokansu ma ba ma yin abin da bai dace ba a gaban su.
Sosai kuwa.
Muna yan ƙanana mun sani, saboda in kai abin da ba daidai ba, abokin yayanka zai zo ya kama kai zane ka. Ballantana makwabta ko kuma waɗansu da suke abokan iyaye ne.
Wato da ka san ana da wani karin magana da Hausawa suke cewa ɗa na kowa ne.
Ɗa na kowa ne, yau.
To don haka an yadda da wannan ɗa na kowan ne. Kai uba idan ɗanka ma ya yi abin da ba daidai ba, to haushi za ka ji idan maƙocinka ya gan shi bai masa nasiha, bai masa faɗa ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Idan ka zo ka gaya wa maƙocinka cewa na ga ɗanka yana abin da ba daidai ba, to sai ya ji haushinka saboda me ba za ka zo ka gaya masa kai baka ɗauki mataki a kansa ba?
Me yasa bai ɗau mataki ya masa faɗa ba? Ƙwarai Ƙwarai kuwa.
Kai ba ɗanka ba ne? To yanzu wannan shi muka bari, cewa yanzu kowa nasa sai nasa.
Kowa nasa kawai.
Kowa nasa ya sani.
To kuma inda zaka gane wannan abun yayi mana illa shi ma, shi yasa kullun ni dai nake kalubalantar wannan western civilization ɗin nan da muka ɗauka muka kankame muka yadda wai shine wayewa. Abin da yake faruwa yanzu, kwanakin baya wani yake faɗa mana, shi ma daga cikin irin yan uwa da muke tattauna da su, ya ce mutum ne da ƙaninsa, wani mutum ne da shi wa da ƙani, suna da iyalansu. To ƙanin Yana da rufin asiri fiye da yayan. Amma kuma shi ƙanin yana ɗan harkar fatauci, yana fita ya je jihohin da suke kewaye da nan Kano, yana zuwa ya ɗan yi harkokinsa ya dawo. Sai ya kasance 'ya'yan ƙanin suna ɗan yin ƙinji ba abin da bai dace ba. Shi kuma wan sai ya kasance duk lokacin da zai ga sun yi ba daidai ɗin nan ba, sai ya ɗau mataki, saboda ji yake yi 'ya'yansa ne.
Haka ne.
Yana taka musu birki, ya yi musu faɗa, ya kora su gida, ba fa dukansu yake yi ba. Ashe matar ƙanin ta ƙulle a cikin zuciyarta cewa ita an tsani 'ya'yanta.
Subhanallah.
Amma bata faɗa ba, sai dai ko yaya abu ya faru, da yayi musu faɗa ya kora su gida, sai su tafi gida, sai su je su faɗa mata. Ita kuma ta yi ta faɗa, ita kawai an ɗauki karan tsana an ɗora wa 'ya'yanta, shi yanzu haka yake wa 'ya'yansa, in su ne kaza kaza. Ana nan wata rana ƙaninsa baya nan, uban yaran kenan, ya tafi harkar fataucinsa, ya tafi ɗaya daga cikin jihohin ƙasar nan. Sai 'ya'yan nan suka je suka yi wa wani mutum ɓarna, ko motarsa ce ko wani abu dai haka, suka yi masa ta'adi, suka fasa masa. Mutumin nan da ya zo ya gani, ya tattara, ya kama yaran nan, ya ce zai je kai su gun 'yan sanda, dole a nemo iyayensu sai sun biya shi. Sai Allah ya kawo shi wannan wan uban nasu. Kaga shi ma 'ya'yansa ne. Da ya zo ya gani, sai ya riƙe ya tare wannan bawan Allah, ya ce me ya faru? Waɗannan ai 'ya'yana ne. Me ya ce? To shikenan, dama abin da nake nema kenan, tunda 'ya'yanka ne, kotu zan kai, wajen 'yan sanda za mu je, sai kun biya ni gilashin mota ta suka fasa. Kaji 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 ga abin da ya faru, ko dai glass ɗin mota ko kuma glass na gida, in ban manta ba. To da ya tare su, yake ya tare shi, ya ce to don Allah wane, kaga muna zaman mutunci da kai, bai kamata yaran nan su shiga tsakaninmu ba. Allah ya sani, ka san ba za mu turo su su zo su yi maka wannan abun ba. Sha'ani ne irin na yara, muna roƙonka don Allah, tunda Allah ya rufa maka asiri, ka fi ƙarfin abun nan, ka yi haƙuri. Ni kuma yaran nan ‘'ya'yana ne, zan ɗau mataki, zan ma yi musu hukunci, bari ma tun a gaban ka, bari ka gani. Ya samu ‘'yan bulala haka ya tsutsula musu, ya zane su, ya kora su gida. Don Allah menene laifi a cikin wannan?
Babu.
Shi kuma wancan da ya ga an ɗau wannan matakin, sai ya ce to wane, na ji daɗi, ko ba komai hukuncin da kawa yaran nan a gabana, na san gobe ba za su sake wa wani wannan ba.
Haka ne.
Na ji daɗi, na yafe, ba komai, kar ka ma ƙara tunanin abun.
Ya fasa zuwa sanda.
Na fasa zuwa gun 'yan sanda kuma Na yafe, ni yanzu bari ma in je a gyara mu. Shikenan ko ya kama hanya ya tafi. Ka san yaran nan da suka koma suka je suka faɗa wa uwar tasu, sai uwar ta fara faɗa, yanzu shine ya tare ku, abin ya wuce iya tsana, sai an yi da ke ku, sai ya tare ku gaba, ya sa ku da duka, ya sa ku gaba da duka da kaza da kaza.
Kaji mara tarbiyya.
Mara tarbiya. Ta ce to ita ba za ta lamunci wannan ba. Tana tashi sai station, sai wajen 'yan sanda. Me ya faru? Ta je ta kawo karan wani mutum ne kawai ya tare 'ya'yansa, 'ya'yanta ya daddake su. To kin san shi? Ta ce eh. Ina za a same shi? Ta kwatanta inda za a same shi. Aka tura ɗan sanda ya je ya taho da shi. Uwan uban nasu fa kenan.
Subhanallah.
Sai da ya zo ya tarar da me yake faruwa, aka ce wannan baiwa Allah ce ta zo ta yi ƙaranka.
Ka da
Ta yi ƙarana, me ya faru? Wai kaya wa 'ya'yanta duka. Sai ce "Ah, na da ke 'ya'yanta a ina? Me ya faru na da ke su? Ni ba dukansu nake ba." Shi ya mamanta da waccan abin da ya faru. Shikenan 'yan sanda suka ce to ke kin ji na yi da ke 'ya'yan na rana kaza, lokaci kaza, ba kaza kaza kaza. Suka ce to ka ji lokaci kaza kaza, ko jiya ko shekaran jiya, wani tunda ba ma ranar ba ce. To shine fa sai ya ce au to, sai ya ce to ai wannan in dai wannan ne, sai in je sai a ranka ya daɗe, sai ku je a je a taho da wane, shi suka yi wa ta'adi, ya ɗebe su zai kawo ƙara wajen ku, ni kuma na ga 'ya'yana ne domin 'ya'yan ƙanina ne, na tare su na yi musu hukunci, shi kuma na bashi haƙuri, domin idan an zo ba mu da kuɗin da za mu iya saya masa wannan glass ɗin.
Haka ne.
Yanzu wannan abin da na yi shine laifi, tabbas na da ke su, amma ga irin dukan da na yi musu ba wani duka ne na tada hankali ba. Yan sandan a lokacin su da kansu suka ce to ke kin san abin? Sai ta ce kuma wai ai dama can ya tsani 'ya'yan. Ita bata ma yarda ba, wannan ai fakewa ne kawai. Dama ya tsani 'ya'yan, ita kaza kaza kaza, dan haka ita a tura su kotu kawai. Suka ce kika ce a tura ku kotu? Yan sandan da kansu, ka san su ma da yake akwai na kirki a cikin su, sai suka fara yi mata faɗa, suka ce amma baki da tarbiya wallahi, baki da tunani, baki san ya kamata ba, me yasa zaki haka? Suka riƙa mata faɗa, zaki ce a tura ku kotu, to shikenan mun yadda za mu tura ku kotu, amma ina mijinki yake? Ta ce ai shi baya nan. Suka ce to shikenan yanzu za mu tura kotu, amma ki sanar da shi tukunna. Shikenan ko ta ba da number wayarsa, aka kira mijinta. Ce to yanzu gashi matarka ta yi karan yayanka. Kamar yaya ta yi kararsa? Wai ta yi kararsa saboda ya dake ‘'ya'yanta. To yanzu za mu tura su kotu, ta ce ita sai dai a kai su kotu. Sai kanin ya ce to ku tsaya, kar ku tura su kotu. Kafin ta tafi kotun, tunda har ma abin ya zo nan, to.
To ni ba za ta je kotu a matsayinta na matata ta yi shari'a da yayana ba. Na zaɓi yayana a kanta.
Shikenan.
Domin yau idan bana raye, 'ya'yan nan nawa fa shi zai tattara su ya riƙe.
To abin da nake so ka kai aya kenan.
Madalla. To sai ya ce shi mijin nata shi yake faɗin wannan.
Abin da nake so ka kai aya kenan. In ce to yanzu ita wannan mata in ban da haukanta,
Randa ba ko ba sa tare da mijin.
Wane ne ya fi cancanta da ya riƙe mata 'ya'yan in babu mijin?
Shi ɗin ne dai.
Idan ba wannan mutumin ba.
To amma ita wannan duk bai zo mata ba. Don haka 'yan sanda suka yi mata bayani, duk jan hankali ta ƙi yarda, sai da mijin ya ce to ya sake ta tukunna, alabashi to yanzu in tana da power da za ta yi karan, ta je ta yi karan.
Shikenan.
Shi kuma 'ya'yansa ne, kuma 'ya'yan nasa ma yanzu ya ƙwace su daga wajenta, ya mai da su wajen Yayansa, shi zai riƙe su.
yayansa. Shikenan.
Ya ce kuma zai dawo, kuma kar ya dawo ya same ta a gidan ma, shi ba matarsa bace, ya sake ta.
To kaga wannan shine hukuncin daidai.
Sai kuma daga nan kuma sai ta koma kuma tana roƙon 'yan sanda akan su rarrashe shi da Allah su bashi haƙuri, waye ya mutu, waye da kuskure ne, kaza kaza. Ya ce shi ba ruwansa.
Kamata yayi ta gane kuranta tukuna.
Madalla. To kaga yanzu irin wannan
Idan ta gane kuranta, to sannan za ta gane cewa shi dan uwan mijin nata yana da matsayi.
dan uwan Ai daga nan shi kuma wan mijin, an ce daɗin da ya ji abin da ƙaninsa ya yi masa, ya yi ta masa addu'a, Allah ya maka albarkawa ne, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, ka kare mun kima da mutunci na, kuma in Allah da akan ƴaƴana da naka sai dai in rasa raina, duk abin da zai taɓa kima da mutuncin su ba zan yarda da shi ba. To yanzu don Allah, irin wannan kyawawan ɗabi'un namu na al'ada, in ma an ajiye maganar addini, ya kamata mu yi watsi da su.
Ai ko dai bai kamata ba.
To yanzu ita waccan, me kake tunanin ya ruɗe ta? Shine fa cewa tana ganin tana da yanci, tana da yanci, dan me za a danne musu haƙƙi? Ana cutar 'ya'yanta.
Ta ɗauko Mummunar ɗabi'a ta ɗora wa kanta.
Ta ɗauko Madalla, ta ɗora wa kanta wani abu da ba menene ake ba hujja, ba hujja a wajen Allah, ba hujja a al'adar mu, ba wani abu mai hankali, lafiyayyen hankali ma ba zai yarda da wannan ba. To kaga irin waɗannan su ne abubuwan da suke damun mu a cikin al'ummar mu. Don haka dole ne a samu al'umma ta zama lalatacciya da shaye-shaye da sauransu. To amma muna fata Allah ya shiga lamarin.
mu ƙara komawa kan ita waccan magana ta shaye-shaye dai har yanzu. Shi tun da dama yana daga cikin abin da ake so a tattauna a kai. Wato na fara magana akan dalilan da suke jawo Matsalar shaye-shaye.
matsalar shaye-shaye.
Kuma muka duba cewa wasu da yawa, musamman mata ko yara, damuwa kan jefa su a cikin wannan harka ta shaye-shaye. To a wani abu kuma mai ban takaici, akaramakallahu, wanda yake ƙara ba da gudunmawa wajen wannan shaye-shayen, shine magana ta gaskiya 'yan siyasa.
Gaskiya ne.
Waɗanda suke amfani da 'ya'yan al'umma su ba su miyagun ƙwayoyi domin su sha, su je su yi musu aiki.
da 'ya'yan jama'a
To waɗannan su ma suna ba da gudunmawa wajen ƙara jefa 'ya'yan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan mummunar ɗabi'a.
Subhanallah.
To kaga su kuma waɗannan, babban kiran da za mu yi gare su shine su tanadi hujjar, su tanadi amsar da za su ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar lahira idan ya tsaya yayi shari'a da su a gaban Allah cewa sun jefa al'ummarsa cikin mummunan hali.
La hawla wala quwwata illa billah.
Dole su tanadar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan hujjar. Domin tabbas sun cutar da al'ummar, suna cutar da al'ummar manzon sallallahu alaihi wasallama Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana alfahari da al'ummarsa, yana cewa ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawan ku ranar tashin alkiyama.
Yawa, suna ma kai tunda sallallahu alaihi wasallam.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da gurɓatacce?
Ba zai yiwu ba.
Ba zai alfahari da gurɓatacce ba. To ka gurɓata masa al'umma, ka ɗauki ƙwaya ka bashi, wannan ƙwayar ta sa ya je ya ɗauki makami ya sari ɗan uwansa.
Subhanallah.
Ya je ya yi ta'addanci ga wani. To kaga wace amsa zaka ba wa Allah subhanahu wataala ranar lahira? Wallahi malam, akwai ɗan siyasar da ni da kaina yake gaya min, yake cewa ba abin da ba zai iya bawa mutum ya sha ba akan yi masa aiki.
La hawla wala quwwata.
Kaga tsoron Allah ya tafi, sanin mutuncin al'umma ya tafi.
La hawla wala quwwata.
To wannan suna ba da gudunmawa sosai wajen tarbiyyar, wajen ɓata tarbiyyar al'umma da jefa su cikin wannan mummunar ɗabi'a ta shaye-shaye. Da haka a nan gurin dole mu kira ga hukuma, tunda mun ce dama aikin na kowa da kowa ne. Hukuma tana da nata, iyaye suna da nasu, al'umma suna da nasu, malamai na makarantar boko da na islamiyya, kowanne yana da gudunmawar da zai bayar.
Gaskiya ne.
To ita hukuma ta sani cewa tunda su ma suna daga cikin waɗanda suna zuba ido ana yin irin wannan abubuwan.
Gaskiya ne.
Wani lokacin ma abun takaici, za ka ga kamfen ɗin siyasar watakila shugaban da yake ci ne, amma sai ka ga irin waɗannan 'yan ƙwayar A cikin zugarsa.
A cikin tawagarsa ba.
A cikin tawagarsa.
Ni abin da nake tambayar kaina, Dan uwa.
Sun zare makamai. Eh, sun zare makamai. To kafin ka abin nan, sun zare makamai suna ta'addanci. To shugaba, kamar da muka faɗa, ya sani cewa abin tambaya ne a gaban Allah.
Allah zai tambaye shi tabbas.
ranar lahira. Kuma babban aiki, haƙƙin da yake kan kowane shugaba shine ya kare wa mutane
Daruriyatul khams.
Ad-daruriyatul khams. Ad-daruriyatul khams. Kamar yadda aka wajabta shugaba ya kare rayukan al'ummarsa, ya kare addininsu, ya kare dukiyarsu, ya kare mutuncinsu, to aka wajabta musu ya kare hankalinsu.
Kwarai da gaske.
Shi kuma kare hankali baya samuwa sai me? Sai an hana mutum tasarrufi ko ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi.
Kwarai da gaske, ƙwarai kuwa.
To wannan abin wajibi ne na kowane shugaba. Wannan aiki shine abin da Allah ya ɗora wa kowane shugaba. To ita su kayan mayen nan, kamar da muka faɗa, idan ka sha su, idan mutum ya sha su, to ba abin da za su iya sa shi ba.
Gaskiya ne.
To da haka kaga suna daga cikin mafi muhimmancin abin da ya kamata a ce shugabanni sun kare wa al'umma.
Gaskiya ne.
Na ji daɗi da aka ce an yi doka ta cewa duk wanda aka gama yana shigo da miyagun ƙwayoyi a zartar mai da hukuncin kisa. Na ji daɗi.
Har an yi dokar ma?
Na ji, to ana da tattaunawa Majalisa za ta sa hannu ko ta sa hannu ne ma akan haka.
Ana daɗe daɗin za a yi ɗin dai ko? To ya kamata ya kamata ƙwarai da gaske. To Allah ya bada iko, Allah ya sa.
To idan kaga akwai wannan, to kaga mun koma kwaikwayo da irin ƙasashen musulunci kenan, irin ƙasar Saudiya, wanda aka gan ka shiga da ƙwayar da za ta iya jirkinta tunani, to hukuncin kisa ne kawai.
Shine.
Ba wani alfarma, ba wani sanin cewa wannan wane ne. Kawai za a zartar da mutum hukuncin kisa. To da za a kare wa al'umma wannan, to da insha Allah ta'addanci zai karanci.
Ita wannan dokar za ta sa shaye-shayen su yi ƙasa.
To in Allah ya sa wannan dokar ta tabbata, to kaga za a samu sauƙin waɗannan abubuwan.
A samu Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma ya zama da cewa hukuma tana zuba ido, ana ba wa yara matasa ƙwaya, suna sha, suna zuwa su da wannan, a cikin wannan mayan suke kashe junansu. A cikin wannan mayan za a ɗauki makami a je a kashe mutum akan waya ta 100,000 ko 200,000. To wayar ko ta miliyan 10 ce, ai ran ɗan adam ya fita.
Ai ba haɗi ma, ba haɗi.
Ran ɗan adam ya fita.
Ƙwarai kuwa.
To amma za a bar mutum ya je wannan, a bashi wannan kayan maye ya je ya sha, ya zo ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwansa musulmi akan abin duniya, wanda kuma da za ka je ka ga inda zai kai wannan abin ya siyar, sai ga a wulaƙance zai sai da shi.
Ƙwarai kuwa.
A wulaƙance, a bashi ɗan ƙanƙanin abu, ya je kuma ya ƙara kashe shi akan wannan ƙwayar. To don haka muke kira ga hukuma da ta ji tsoron Allah. Muke kira ga 'yan siyasa da su ji tsoron Allah.
Masha Allah.
Sani cewa akwai ranar tsayuwa.
Ƙwarai da gaske.
Akwai ranar hisabi, akwai ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai tutse kowane mutum a madakata.
Ƙwarai kuwa.
Kakkai tunanin cewa wai ai kai zaka tuba. Wallahi babu tuba ga wanda ya cutar da wani. Idan kai abin da yake tsakaninka da Allah ne ka tuba, to wannan Allah zai yafe maka. Amma abin da ya shafi haƙƙin wani, ka shayar, ka ba wani ƙwaya ya sha, ya ci dukiyar wani, to Allah baya yafe wannan haƙƙin. Ka ba wani ƙwaya ya sha, ya kashe ran wani, Allah baya yafe wannan haƙƙin. Ka ba wani ƙwaya ya sha, ya je ya yi zina, to Allah baya yafe wannan haƙƙin.
Inna lillahi.
Da haka muna kira ga hukumomi da su san cewa babban nauyi ne a kansu na kula da hankalin al'umma da tunaninsu. Su 'yan siyasa, ku daina amfani da matasa wajen ba su ƙwayoyi, suna shan ƙwayoyi, suna cutar da bayin Allah.
To.
Wannan shine nasihar da zamu yi gare su.
Gaskiya ne, Allah ya saka da alkhairi dan uwa. Abinda nake hange ya so da yawa zaka ga waɗansu tasa'ulat suna bijiro ba mutane. Abu na farko, waɗansu da yawa daga cikin mutanenmu za su riƙa tunanin cewa shin wai harkar siyasan nan ita wai ba za ta yiwu ba ne dole sai da waɗannan harkar shaye-shayen nan da ba ta gari da wane ne? In kuma haka ne ba za ta yiwu ba sai da su, to menene dalili? Kaga wannan wata gaba ce wadda in za a buɗe ta a tattauna ta, to lokacin namu yana da karanci ƙwarai.
Wato abin da abin da zaka kalla shine Zan iya cewa shirme ne ko kuma rauran tunani ne da irin waɗannan mutanen. Daga ina aka kwaikwayo siyasar ne?
Daga wajen Turawa.
Daga wajen Turawa. To su haka suke tasu?
Ba haka suke yi ba.
Su haka suke tasu siyasar da irin wannan ta'addancin?
Ba haka suke yi.
Da ba mutane kayan maye su sha su ta'addanci?
Kwarai kuwa.
Ai in dai da gaske ne, sai a koyi da su a irin yadda su ma suke tafiyar da siyasar su. Amma ka zo ka auro abu daga Turai, Kuma ka zo ka ƙara ɓata abin da wasu abubuwa
Ka mai da shi yanda kai kaga dama, ba ma yanda ka aro ɗin ba.
Wannan ba daidai ba ne ba.
Sannan kuma abu na gaba, ɗan uwa mai albarka, dangane da nasihar mu ga jagororin nan akan maganar su ji tsoron Allah, 'yan siyasa su ji tsoron Allah, shugabanni su ji tsoron Allah. Babban abin da ya kamata su ƙara kula da shi shine ba fa zai yiwu a sake a bar ƙofa a buɗe, duk wanda ya ga dama ya ɗauko kayan maye ya shigo da shi garinku ya sayar ma wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama ba.
Allah ya ma albarka.
Kawai shi babu hukunci a kansa. Kuma ku zo ku ce wai ga jami'ai an baza su su je su riƙa kamo 'yan shaye-shayen, su za a riƙa zuwa ana hukuntawa. Ai wannan an yi ba a yi ba kenan.
Haka ne.
Kaga wannan wani zalunci ne akan wani zalunci.
Haka ne.
Maimakon a magance matsalar, to kuma an ƙara buɗe wata ƙofar ta ɓarna.
Haka ne.
In haka ne, tun farko waɗanda suke kawowa ɗin ai an san su, ba ba a san su ba ne ba.
Sosai kuwa.
Me yasa ba za a ɗau mataki a kansu a daƙile har ka shigo da ita ɗin ba?
Gaskiya ne.
Idan kuma ba wannan ba, ai suna an san inda dilolinsu suke, kamar yadda muke ji ana faɗa. Akwai dilolinsu, an san inda suke kawo su, cibiyoyi, amma da yake harka ce ta kuɗi maƙudai, wanda za a tura ya je ya ɗau matakin shi ma, to sai abin ya baka mamaki. Ɗan uwa, ba daɗi ko a ce a fito da waɗansu abubuwa, amma ina so in gaya maka akwai ranar da na yi sallar Juma'a a wani masallaci a ɗaya daga cikin anguwanninmu na nan cikin gari. Wallahi malam, to anguwar a daidai lokacin an kawo musu sabon DPO. Da ya zo ya ji hutubar da na yi ta jan hankalin matasa ne da gyaruwa akan tarbiyya. Muna idar da sallah sai na ga mutum da ya sha fararen kaya da wata tawaga a bayansa sun tunkaro sun taho wajena. Har da zuciyata ta fara ce, to wannan lafiya lau ko musulunta za a yi ko me ko dai wani abu.
Riga.
Eh, to kuma ai shine fa abin da na fara tunane tunane. Sai na ga babban mutum ne ya zo, shi ba babbar riga ce da shi ba, doguwar riga ce, amma ga wata tawaga a bayansa suna biye da shi. Suka zo suka zauna muka gaisa. Ya ce, to lafiya lau, ina gajiya? Na ce lafiya lau. In ce ko tambaya ce ko wata matsala ce? Sai ya gabatar min da kansa, ya ce ni ne sabon DPO na wannan anguwar da aka kawo ni.
Masha Allah.
Don haka na zo ne in gabatar maka da kaina a matsayina na jagora ko jami'in tsaro mai kula da wannan yanki.
Masha Allah.
Allah ya sani, da bakinsa yake gaya min wannan, ina hikaito maka abin da ya faɗa min da bakinsa ne. Ya ce ina so in faɗa maka cewa na ji daɗin irin yadda na ji yadda hutuban nan ta kasance.
Masha Allah.
Da muna da ire-iren waɗannan a cikin gari, in Allah ya yarda al'ummar mu za ta canza.
Insha Allah.
Sai na ce da shi, to ranka ya daɗe, ci gaba dai da faɗa abin da zaka faɗa, amma kar ka ziga ni, ba wannan ba wannan, ni yanzu dai menene abin da kake son ka ce min? Sai ce wato Allah ya sani ba magana ziga ba ce, shi ai baƙo ne ma. Ya ce bai san ni ba, zuwansa kenan. Ya ce amma ya ji daɗin wannan abun. Sai na ce, to menene sako na biyu da kake son ka isar mun? Sai ya ce to magana ta gaskiya, abin da yake faruwa shine don Allah mu ja hankalin al'ummar da suke da hannu akan harkar miyagun ƙwayoyi ɗin nan. Ya ce wallahi harkar miyagun ƙwayoyin nan, ya ce abin ya fi ƙarfin yadda ake zato.
Haka ne.
Suna tufka ne ana warwarewa.
Ana warwarewa.
Yana da bakinsa yake faɗa, ba sai na faɗi waye shi, tunda ni ma ko sunansa har yanzu ban san ko sunansa ba.
Haka ne.
Amma dai na san wanne division ne, wanda guri ne, dan na san a gurin. To yake faɗa mun, yake ce wallahi suna tifka ne ana warwarewa.
Haka ne.
Yace wani lokacin za ku ga waɗanda suke da alhakin kawo abin su zo su rarrabawa 'ya'yan jama'a. Yace kuma muna da ikon mu je mu kama su, za kuma mu iya zuwa mu tutsiye su, amma idan mun tura jami'an mu, kafin jami'an su je waɗansu za su sanar da su, ko kuma a'a idan mun tura ɗin an je an kamo su, sai kuma umarni za a ba mu cewa waɗannan a dai san yanda za a yi.
To ai wannan magana da ya faɗa, Wannan magana da ya faɗa, wani commissioner of police da aka yi a jihar nan ya taɓa kawo mana ziyara wannan masallacin, kuma ya tattauna da jagoran mu, malamin mu.
Abin sai ya baka mamaki. Eh, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin, Allah ya Sheikh Abdul Wahab Abdullah.
Eh, Allah ya ƙara masa lafiya.
Imam Ahli Sunna wal Jama'a. Kuma yana daga cikin abin da ya gaya masa irin wannan maganar da ka faɗa.
Irin wannan ɗin ko?
Cewa babban matsalar da ake samu shine masu harkar shaye-shayen nan suna da masu basu information.
Subhanallah.
Wani lokacin ma a cikin 'yan sandan ma, sannan wasu kuma a cikin al'umma.
Subhanallah. Allah ya sauka.
To da haka idan to kaga abin wato sai ka rasa to ta ina za ka magance.
Shi yasa ai nake ce to kaga nasihar da ka ɗauko cewa muke yi ma su waɗannan jagorori, matakin farko dai gaskiya su ji tsoron Allah.
Haka ne. Tun daga sama har ƙasa.
Abu na biyu kuma su san Yawa, tun daga sama har ƙasa, ƙwarai da gaske.
Tun daga sama har ƙasa.
Abu na biyu kuma, bayan sun ji tsoron Allah, to su riƙa tuna kamar yadda ka faɗa, su tuna cewa akwai ranar da Allah zai tsaye da su.
Sosai kuwa.
Wallahi za a tambaye su.
Wanda mafi yawanci gani suke kamar wannan ranar tatsuniya ce.
Madalla.
Kamar babu ita.
To ka gani.
Kuma wallahi za ta zo.
Za ta zo wallahi.
Eh, za ta zo.
Allah zai tambaye su yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim.
Sosai kuwa.
A ranar dukiya ko 'ya'ya ko wane ne na mutum duk ba za su amfane shi ba, ballantana maganar na san wani, na san wani, duk ba za su yi maka amfani ba. Wallahi abin da mutum ya aikata kawai shine abin da Allah zai masa hisabi da shi.
Gaskiya ne.
Allah ya ba mu dacewa.
Amin ya rabbal
Sa'an nan daga ƙarshe muna amfani da wannan dama mu ƙara jan hankalin iya 'yan uwa ko kuma al'umma masu kallon mu. Akwai wata cibiya da shehin malamin mu suka tsaya tsayin daka, Allah ya saka musu da alkhairi, suke ƙoƙarin buɗewa ko ma suka buɗe ta, ta tarbiyyar ire-iren waɗannan masu shaye-shaye.
Shaye-shayen miyagun ƙwayoyi.
Akan je a killace su, a ba su da akwai likitoci da ƙwararru da suka san abin da suke yi, ana ba su magunguna, a raba su da wannan shaye-shaye, sannan a koya musu tarbiyya, a koya musu sallah, a koya musu karatu, A koya musu ibada, sannan da ƙarshe a sallame su wata 6 ko ɗan abin da ake biya kuma bai taka kara ya karya ba, wata 6 ne ko?
ibada. Sosai kuwa.
To kun ga wannan wani abu ne wanda in muka samu ire-iren waɗannan cibiyoyin a cikin al'umma, in Allah ya yarda wannan za a samu sauƙin wannan matsala.
Wato ba dan muna ɗaliban Sheikh Abdul Wahab ba, da za a samu masu irin wannan aikin a cikin al'umma wanda malam yake yi. Kaga a wannan masallacin an gayyato 'yan ƙwaya sama da, na manta adadin. Amma Sama da 100 sun fi.
Sama da 500. Shine ce sama.
Sun fi 500. Kawai 'yan ƙwaya ne zunzurutunsu. Aka zo aka ba su seminar, aka yi musu nasihohi, aka yi musu aka nuna cewa su ma al'umma ne.
Ƙwarai kuwa.
Suna da gudunmawar da za su bayar a cikin al'umma.
Ƙwarai kuwa.
Kada su yadda al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi asarar su. To daga cikin waɗanda aka wannan seminar, wasu sun kawo dalilan da suke yasa suke shan ƙwayan nan, rashin jari, wasu rashin kaza, wasu rashin kaza kaza. To da yawa wasu an maganta musu matsalolinsu, wasu an ba su shawarwari, wasu sun daina wannan ƙwayar sun kama sana'o'i, sun daina wannan harkar sun kama sana'o'i. To kaga da a ce Yau kaga da a ce manyan malamai da masu wadata, har su ma hukumomin za su rinka samar da irin waɗannan cibiyoyi lokaci bayan lokaci.
Kaga an ci riba ai. cibiyoyin,
Ana kamar su hukumar NDLEA masu hana sha da
Kuma su ma sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, suna ke taimakawa
A ce suna shiga cikin al'umma ana ba da irin wannan awareness din. To ai kaga za a rage mugun Za a rage mugun iri a cikin al'umma.
Za a rage, za a rage.
To don haka dai waɗannan nasihohi ne da muka yi don jan hankalin al'umma gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana gamdakatar.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bamu ingantaccen, ya ci gaba da ba matasan mu ingantacciyar tarbiyya ta gari.
Ba mu dacewa.
Su ma al'ummar mu Allah ya sa su farka, su gane cewa wannan al'amari al'amari ne da ya shafi kowa da kowa, nauyi ne da ya shafi kowa da kowa, wajibi ne kowa da kowa ya ba da gudunmawa wajen ganin an kawar da irin waɗannan miyagun halaye. Sannan shi kuma wannan sabon gidan talabijin da aka buɗe, muna masa fatan alkhairi, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sanya albarka, Allah kuma ya sa a ci gaba da yaɗa irin al'amura na addini da wayar da kan al'umma, ba kamar yadda muke ganin wasu tashoshin yaɗa labaran, za ga kamar za a fara da addini, kuma daga baya sai kuma ga ana ta sako abubuwan da ba su kamata ba.
Talabishin ba yaɗa al'amuran alkhairi. Sai a watsar. Gaskiya ne.
To muna fatan Allah ya sa shi wannan sabon gidan talabijin zai zama fitila a cikin wannan al'ummar wajen wayar da kan akan addini da kyakkyawar tarbiyya da kuma wayar da kan mutane akan sana'o'i.
Haka ne.
Yau waɗannan abubuwan suna da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara jagora. Kuma mun gode da wannan damar da aka ba mu muka shigo wannan gida muka ba da tamu gudunmawa. Wallahu ta'ala
Allah ya saka da alkhairi ƙwarai da gaske. Sannan dan ciko ko in ce abun nan dai shine kawai su kuma kungiyoyi da saboda mun yi kira, akwai kungiyoyi kasan mun yi magana akan su masu ba da gudunmawa, kamar misali hukumar Hisba sun kama kayan maye wajen tarin wajen guda nawa na wajen miliyan nawa aka ce sun tara da sun ƙone. To suna ta ƙone, amma kuma hukuma bata hana shigowa ba.
Har yanzu ana Abin mamaki kenan.
Kaga duk irin waɗannan su ne muke magana. To irin waɗannan abubuwan a ƙara musu ƙwarin gwiwa, kamar sannan ƙungiyoyin da Sai ka kamar ba a yi.
Ana kama a ƙona kuma ba a yi. Kamar ba a yi.
Sannan ƙungiyoyin da suke da hali na su ga sun ba da gudunmawa wajen rage irin waɗannan miyagun ɗabi'u, su ma su tsaya su iya abin da za su iya. Kullum ya amalu kadar taqatihi ne, kowa zai yi aiki gwargwadon yanda zai iya ne, sai a gudu tare a tsira tare. In Allah ya kaddara mun sake samun lokaci nan gaba, sai kuma mu ga babin da za mu buɗe akan abin da ya shafi wannan matsala, domin matsala ce mai faɗi gaskiya. Dan yanzu dai duk a dunkule muka yi maganganun, amma in aka zo babin abin da ya shafi abubuwan da illolin da shaye-shayen ma suke haddasawa, domin wannan babin aka buɗe shi kuma abin wani abin in ka ji ma sai ka yi kuka. To Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli. Allah ya taimake mu ya ba mu dacewa duniya da lahira. Allah ka ba mu kyakkyawa a nan duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Wannan tasha mai albarka kuma Allah ya ƙara muku albarka.
Allah kuma ya yi muku jagoranci. Allah ya sa ku zama sanadin wayewar al'ummar musulmi da shiryarsu da kuma samun dace da tsira ranar lahira baki ɗaya. Allah mun gode maka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To madalla, masu kallon mu, duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na zauren malamai, inda muka kawo muku tattaunawa ta tsawon awa ɗaya da malamai akan maudu'i na tarbiyya da kuma mafita da kuma irin kiraye-kirayen da suka yi ga al'umma da hukumomi wajen ganin an shawo kan matsalar shaye-shaye da kuma tarbiyya. A madadin wanda suka haɗa hannu shirin ya zo gare ku, musamman Faruk Mai Gari da yake sada ni da malaman, sai Adam da ya ɗaukan min shirin, sai kuma Musa Shehu da ya tace shirin, yake cewa a tara da mu sati na gaba domin jin mu da wani sabon shirin.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.